A yau. A ƙetare kuwa, za a ji cewa adadin mutanen da suka mutu a sanadiyar ambaliyar ruwa da aka samu a ƙasar Indonesia ya ƙaru zuwa 41, inda mutane 17 suka yi ɓatan dabo. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran ƙasa da na ƙetare yau Litinin 5 ga watan Zulkida shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 12 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni, Khadija Nasir. Mambobin ƙungiyoyin ƙwadago a daren jiya sun ce za su rufe ofisoshin hukumar lantarki ta Najeriya NERC da kamfanonin rarraba hasken lantarki a faɗin ƙasar nan har sai lokacin da gwamnatin tarayya ta rage farashin wutar lantarki a zahiri. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC a makon da ya gabata sun gargaɗi hukumar da ta gaggauta janye ƙarin kuɗin wuta tare da daina nuna wariya a ayyukan ta kafin ko zuwa ranar Lahadi 12 ga watan Mayu. Da yake ƙarin haske a daren jiya, shugaban yaɗa labarai na shalkwatar NLC Benson Upah, wata sanarwa da ya aike wa manema labarai a hukumance, ya ce mambobin ƙungiyar za su hallara a safiyar yau da ƙarfe 7 domin rufe ofishin NERC da ke Abuja. Upa a cikin sanarwar da aka aike wa manema labarai a daren jiya ya ce NLC na gayyatar ma'aikata 'yan ƙungiyar zuwa shalkwatar hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya da ke Abuja. A nan kuma, kamfanin rarraba hasken wutar lantarki a Jos ya ce nan ba da jimawa ba zai dawo da rarraba hasken lantarki a jihohin Bauchi da Gombe baya da ci gaban da aka samu na gyara na'urorin da aka barnata. Manajan darakta na kamfanin Abdu Bello Muhammad ne ya bayyana hakan yayin da ya kai ziyarar duba aikin gyaran da ake na na'urar da aka bata mai girman wato 330. Ya ce hukumar rarraba hasken lantarki na aiki ba da ba dare ba rana domin shawo kan matsalar. Makonni 3 da suka gabata, masu wasu ɓata gari da kawo yanzu ba a fayyace su ba suka lalata na'urar mai girma da ya wato sabbaba sanya jihar Gombe da wani yanki na jihar Bauchi cikin duhu. Babban lauyan nan mai matsayin SAN Femi Falana ya ce duk wani zama da majalisar dokokin jihar Rivers za ta gudanar ba a cikin harabar majalisar ba, to abu ne da doka ba ta san da shi ba. Lauyan mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ya bayyana hakan ne a yayin da yake magana game da rikicin siyasa da ya dabaibaye jihar Rivers a yayin ganawa da gidan talabijin na ƙasa a ranar Lahadi. Gwamnan jihar Sim Fubara a ranar Juma'a ya fitar da wani umarni inda ya buƙaci a sauya wajen da za a gudanar da zaman majalisar daga harabar majalisar zuwa wani ɗakin taro da ke fadar gwamnati a birnin Fatakwal. Sai dai Falana ya ce matakin da Fubara ya ɗauka ba daidai ba ne. To, wasu alamu na nuna cewa hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC na shirin yin haɗin gwiwa da masu shigar da ƙara na Birtaniya domin ci gaba da shari'ar tsohuwar ministar man fetur Diezani Madison Madueke. Alison Madueke kenan a wata kotu a Birtaniya. Ana sa ran wata tawaga daga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a London za ta fara gudanar da wannan aiki ta hanyar shigar da takardu masu alaƙa, a cewar jaridar The Nation. Wata majiya mai tushe ta bayyana cewa EFCC na shirin bayyana sakamakon bincikenta da kuma hukuncin da babbar kotun Abuja ta yanke game da kadarorin Diezani da motocin da suka kai dala miliyan 2.5 ga kotun Birtaniya. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da mutuwar wani jami'in hukumar hana fasakauri ta ƙasa, Abdullahi Abdulwahab Magaji, wanda ake zargin ya kashe kanshi. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa a madadin rundunar reshen jihar Kano. A cewar wata sanarwa, marigayin ya kasance mazaunin Farm Center a nan Kano wanda ke aiki a Abuja. Kiyawa ya bayyana cewa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Muhammad Gumel yana kan al'amarin, kuma a yanzu haka ana gudanar da bincike akan al'amarin. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta kama wata Mrs. Ramat Mba, uwa ga yara biyar, da aikata laifin kwaikwayar sa hannun bogi na marigayi Abba Kyari, tsohon shugaban fadar shugaban kasa na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. Mai shari'a Ibrahim Muhammad, wanda ya jinkirta hukuncin zuwa ranar Alhamis 16 ga watan Mayu, ya ba da umarnin tsare ta a gidan gyaran hali na Suleja. Hukumar ICPC ta gurfanar da Mba a watan Yuni shekarar 2022 kan zarginta da aikata laifuka biyar da suka haɗar da yin cuta da damfara da kuma kwaikwayar sa hannu, wanda ya saba da sashe na 13 na dokar hukumar. A hukuncin sa, mai shari'a Muhammad ya samu Mba da aikata laifuka huɗu daga cikin biyar da aka shigar.
Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun kashe jami'an 'yan sanda guda uku da wani jami'in hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa wasu mabambantan hare-hare da aka kai ƙananan hukumomin Nsukka da Udenu da ke jihar Enugu. A cewar shaidun gani da ido, 'yan bindigan sun kai wa jami'an 'yan sanda hari ne a yankin Umabo Eha Alu Mona da ke Nsukka a daren ranar Asabar, inda suka halaka jami'an 'yan sanda guda biyu. A yayin wani harin, 'yan bindigan sun kuma halaka jami'in hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa da kuma wani jami'in ɗan sanda da ke aiki da basaraken gargajiya na al'ummar Igali Emala, Sarki Igwe Patrick Eze, wanda aka fi sani da Igwe Waziri. Basaraken ya yi nasarar kuɓutar da kanshi tare da samun wato kuɓutar da kanshi daga hannun masu garkuwan ba tare da samun wani rauni ba. Sai dai ya zuwa yanzu rundunar 'yan sandan jihar bata fitar da kowace sanarwa dangane da kisan ba. Harin ya faru ne ƙasa da awanni 24 bayan da aka kashe jami'an 'yan sanda biyu da ke bakin aiki a cikin jihar, wanda hakan ya sanya gwamnan ya bayyana cewa zai ba da kyautar naira miliyan 10 ga duk wanda ya gano waɗanda suka aikata laifin. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 12 da minti 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, yanzu kuma labaran zai dora inda za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Rahotanni sun bayyana cewa an samu tsaiko wajen amfani da intanet a ƙasashen da ke Afirka ta Gabas a ranar Lahadi a sakamakon wasu 'yan matsaloli da aka samu da wasu wayoyi da ke cikin ruwa. Kafar da ke sanya idanu kan ayyukan intanet NetBlocks ta cikin wani sako da ta wallafa a shafinta na X ta bayyana cewa ƙasar Tanzania da tsibirin Mayotte suna fuskantar matsala sosai a ɓangaren yin amfani da intanet ɗin, sai ƙasashen Mozambique da Malawi da suke samun matsakaicin matsaloli. Wata kafar intanet ta Cloudflare ta tabbatar a shafin X cewa ana samun katsewar intanet a Tanzania da Malawi da Mozambique da kuma Madagascar. A sauran sassan duniya kuma, adadin mutanen da suka mutu a cikin ambaliyar ruwa da kuma aman wuta da aka samu a yammacin ƙasar Indonesia a ƙarshen mako ya ƙaru zuwa 41, inda ƙarin wasu mutane 17 suka yi batan dabo. Ruwa kamar da bakin ƙwarya da aka samu ya yi sanadiyar tura aman wuta da aka samu zuwa tsibirin Sumatra da yammacin ranar Asabar, yayin da ambaliyar ruwa ta lalata hanyoyi da gidaje da kuma masallatai. Ilham Wahab, jami'in hukumar kiyaye afkuwar bala'o'i da ke yammacin Sumatra, ya ce bayanai sun nuna cewa mutane 37 ne suka mutu, sai dai ya karu zuwa 41 da safiyar yau. Wahab ya bayyana cewa masu aikin ceto suna ci gaba da neman mutane 17 da suka bata, mutane uku a gundumar Agam da kuma 14 a Tana Data, wanda ya ce su ne yankuna biyu da matsugun wato da suka kasance matsugunai ga dubunnan mutane a faɗin ƙasar.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Asusun ba da lamuni na duniya IMF ya sake gargaɗin gwamnatin Najeriya da ta cire tallafin man fetur da wutar lantarki da ake bayarwa a fakaice. A cikin wani rahoto da IMF ya wallafa a kwanan nan, asusun ya shaidawa Najeriya cewa tallafin zai karkata kashi 3% na arzikin ƙasar nan a shekarar 2024, saɓanin kashi 1% a shekarar 2023. Tallafin wutar lantarki da ake biya a madadin masu amfani da wuta, an yi hasashen za a kashe naira biliyan 540 a ƙarshen shekarar 2024. IMF ya ce waɗannan tallafin na da tsada kuma haka bai kai ga cimma ruwa ba, inda rukunin mutane masu samun kuɗaɗe ke amfana fiye da masu ƙaramin ƙarfi. A cewar rahoton, IMF yana yaba wa gwamnatin tarayya bisa yadda ta dakatar da tallafin makamashi, yana mai cewa hakan na da matuƙar muhimmanci wajen samar da ci gaba.